Wanda muna azumi yau na 26 ga watan Ramadan, shekara 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 5, shekarar 2021, a inda muke tattaunawa ko ake yin nasiha ga iyaye mata akan abubuwa da suka shafi addini, wanda al'adar wannan masallaci duk Ramadana mata ma ba a barin su a baya. Bayan tafsiri da ake na maza, to su ma mata ana samun su ranakun Asabar da Lahadi domin su ma su amfana daga cikin abin da Allah ya hore malamanmu. A yau malamin da muke tare da shi shine Malam Abubakar Ibrahim Yakubu. Malam Abubakar Ibrahim Yakubu shine zai gabatar mana da nasiha yau, kuma maudu'i da zai magana a kai shine sakacin iyaye mata akan tarbiyyar 'ya'yansu mata. Sakacin iyaye mata akan tarbiyyar 'ya'yansu, musamman mata. Wanda kuma malam akwai wanda suka yi mai rakiya, akwai Malam Abubakar Idris Ibrahim, akwai Malam Anas Idris Ibrahim, duk sun rako malam. Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji daga wurin malam. Akan kula da su.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci mai albarka domin tattaunawa akan maudu'in da ɗan uwa ya faɗa, wanda ya shafi sakacin iyaye mata akan abin da ya shafi tarbiyyar ‘ya'yansu mata, akan abin da ya shafi tarbiyyarsu ko shigarsu da mu'amalarsu, da irin abin da ake samu na wasu iyaye mata da suke ƙoƙarin saka ‘ya'yansu wajen roƙon samari akan biyan wasu buƙatunsu na yau da gobe, kamar akan harkokin biki da sauransu. Wannan dogon maudu'i shi ne aka bani, aka ce ya kamata mu tattauna a kai. So daga jin sunan maudu'in, title ɗinsa, za mu ji yana da tsawo, ba abu ne guda ɗaya da za a yi magana a kai ba. Abin da ya shafi shiga, sakacin iyaye mata akan suturar ‘ya'yansu, shi kansa maudu'i ne mai zaman kansa. Kuma aka haɗo da wasu abubuwa, aka ce da a shigar da su a kan wannan ɗan lokaci mara tsayi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin abin da za mu faɗa daga farko zuwa ƙarshe. Allah ya datar da harshen mu wajen faɗar abin da yake shi ne daidai. Allah ya isar da saƙon a cikin kunnuwa masu fahimta, da kuma ba da ikon yin aiki da abin da za a saurara. Lakcar tamu daga farkon ta zuwa ƙarshe duk ta shafi mata ne. Domin za a yi magana ne akan su iyaye, mas'uliyar da take kansu da kuma 'ya'yansu. Da haka daga farkon lakca ɗin har zuwa ƙarshe abu ne wanda ya shafi iyayen mata. Kuma waɗannan abubuwa da iyaye mata suke sakaci da su akan tarbiyyar 'ya'yansu, Tunasarwa ta farko ga iyaye shine su sani tarbiyya da Allah ta'ala ya sanya a hannunsu mas'uliyya ce da aka ɗora musu, wanda kuma ana buƙatar su sauke ta. Mas'uliyya shine wani nauyi da aka ɗora maka wanda kuma za a bi ka bashi ka sauke wannan nauyi. Wannan shine mas'uliyya. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula. Hadisi ingantacce, hadisin Bukhari. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: wal mar'atu ra'iyya, mace a bar kiyo ce ko mai kiyo ce a gidanta, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, wa hiya mas'ula, kuma Allah zai mata tambaya. Duk wacce Allah ya sa take da aure, ta shiga gidan aure, to wannan gidan da ta shiga, kiwon gidan Allah ya riga mata, kuma sai ya tambaye ta akai a gobe alkiyama cewa ya ta sauke wannan amana da aka ɗora mata, kama daga kula da shi mai gidan kansa, da 'ya'yan gidan, da sauran yaran gida, da dukiyar gidan, da komai na gidan a wuyanta yake, kuma Allah ta'ala zai tambaye ta. Saboda haka wannan shine mas'uliyya da kowace mace ya kamata ta sani tana wuyanta. Kamar yadda Allah zai tambayi shugabanni akan amanar talakawa, ya tambayi magidanta akan iyalinsu umuman, haka zalika su ma mata za a tambaye su akan kula da gidansu. Mata suna da daraja, suna da matsayi a cikin wannan addini na, saboda matsayinsu ne ma ake cewa mata su ne rabin al'umma baki ɗayanta, kuma su suka haifi ragowar rabin. Wannan ana faɗa don a nuna darajar mace. Su ne rabin al'umma, ragowar rabin kuma su suka haife su, kaga su ne al'umma kenan baki ɗayanta. Mata idan sun gyaru, to al'umma ce ga baki ɗayanta ta gyaru, yayin da kuma idan tarbiyyar mata ta rushe, to al'umma ga baki ɗayanta ta rushe baki ɗaya. Saboda su ne gida na farko, su ne makaranta ta farko ta ba da tarbiyya. Da haka matuƙar iyaye mata su tsaya kan sauke wannan amana ta ba da tarbiyya da Allah ya ɗora musu ba, to za su ƙyanƙyasar da al'umma ne wadda take rusasshiya. Duk wata al'umma da kaga ta ci gaba a tarihi, ta yi wani abun a zo a gani, to in Allah ya za ka ga gudunmuwar iyayensu mata ne. Ko me suka yi, saboda waɗannan matan su suka tarbiyyantar da su akan duk abin da suka zo suka zama. Yayin da kuma Allah ta'ala ya nufi al'umma da rushewa, to zai sanya matansu su zama ba sa kan hanya madaidaiciya. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fattaqu dunya wattaqu nisa, fa inna fitnata bani isra'ila kanat fi nisa. Hadisin Bukhari. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kiyayi duniya, sannan kuma ku kiyayi lamarin mata, domin fitinar farko da ta faru cikin Banu Isra'il, Yahudu da Nasara, akan lamarin mata ne. Lokacin da Allah ya sanya matan Banu Isra'ila suka lalace, to wannan shi ya haifar da lalacewa al'umma baki ɗayanta. Shi yasa Ibn Atiyya al-Andalus, ɗaya daga cikin malamai da aka yi, mutumin Andalus, Spain a yanzu kenan, yake cewa ma utiyat ummatun illa min qibali nisa'i. Yace babu wata al'umma da aka zo mata aka yi nasara a kanta aka rusa ta sai in an biyo ta hannun matanta. Duk al'ummar da kaga an rusa ta a tarihi, ta rushe, in ji Ibn Atiyya rahimahullah, ya ce sai da aka biyo ta hannun matanta. Da haka idan aka lalata tarbiyyar su, to an rusa al'umma baki ɗaya. Shi yasa masu ƙoƙarin su ga sun lalata mu musulmai, to kullum ƙoƙarin su shine su ga sun jeho abubuwa na fitintunu a cikin mata. In dai mata suka tafi duk abin da aka kawo na fitintunun zamani, to al'umma ta tafa gaba ɗaya, kuma insha Allah in ba Allah ne ya tsare ba, duk za a bi a lalace baki ɗaya. Da haka maƙiyinka idan yana son ganin bayan.
Rashin kunya da abubuwa da yawa wanda saka wannan a ransu to zai kai ga lalacewa al'umma baki ɗayanta. Ya ku iyaye na mata, ku sani tarbiyya ta ‘ya'yanki duka wajibi ne, da mazan da matan dole ki tsaya ki sauke amana da Allah ya ɗora miki a kai. Amma mu sani kula da tarbiyyar ‘ya'ya mata ladanta da falalarta ya fi kula da tarbiyyar ɗa namiji, kuma ta ma fi wahala. A da can kafin zuwan musulunci mace ba ta da kima, ba ta da daraja, wanda wannan ya sa suke kyamar ma a haifa musu ‘ya'ya mata. Allah ya ba mu labarin abin da Larabawa suke yi: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi at-turabi ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce idan aka ba wa ɗayansu bishara da cewa an haifar masa mace, zalla wajhuhu muswaddan, zai yi ni baki ɗaya fuskarsa tana cikin kunci da damuwa, wa huwa kazim, yana cikin ɓacin rai, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, yana kuya idan ya ga mutane saboda mummunar bishara da aka yi masa, yana ganin abin kunya ya same shi an haifa masa mace. Zai dinga saƙawa a ransa, a yumsikuhu ala hunin, wannan yar ya riƙe ta ta tashi a wulakance babu kulawa, am yadsuhu fi turab, ko kuma ya turbuɗe ta a cikin turbaya. Allah ya ce tir abin da suke yi wannan hukunci ya munana. To ana tsaka da wannan sai musulunci ya zo. Da musulunci ya zo sai bayanin wace ce ya mace da darajar ta da ƙimarta. Sai ya faɗi lada da falalar da ke cikin yi wa ya mace tarbiyya wanda ba a faɗa a kan namiji ba. To kaga duk mai hankali idan ya ji an ba da wannan labarin falala a cikin tarbiyyar ya mace, to mutum zai dawo daga ƙin haihuwar ya mace sai da yana fatan ina ma ya samu mace domin ya mata tarbiyya ya samu wannan lada da aka faɗa. Don haka wannan shi ne hikima ta farko ta faɗar waɗannan lada da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa na tarbiyyar ‘ya'ya mata, saboda a cire ƙyamun matan a zukata ya zama kowa yanzu yana son ya haifi ‘ya'ya mace. Hikima ta biyu shine kuma abin da muke magana kai, saboda wahalar tarbiyyar su ta fi wahalar tarbiyyar ɗa namiji. Hadisai zan faɗa a gurguje, ba za su faɗi duka ba. Hadisin farko hadisin Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana lahu thalathu banat, duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata guda uku, yuwihinna wa yarhamuhunna wa yaghfuruhunna wa yuzawwijuhunna wajabat lahu aljanna albatta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata guda uku, ya kula da su, ya tausaya musu, ya ɗauki nauyinsu har ya aurar da su, to wannan aljanna.
Bai wulaƙanta ta ba, walam yunfir waladahu alaiha, bai fifita ɗansa namiji a kanta ba, adkhalahu Allahu janna, to wannan Allah zai shigar da shi aljanna. Hadisin Abu Dawud. Ko ya ɗaya ce Allah ya baka, mata kai mata tarbiyya har ka aurar da ita, to wannan lallai mutum zai shiga aljanna. Wani yana da ƙara tambaya ya ce, to wanda shi kuma ba ɗansa ba ce ba, ‘yar uwarsa ce ko mareniya ce ma wala Allah. Wato babu asara cikin tarbiyyar ya mutu ko ba ɗanka ba. Hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi ya ce: man ala ibnatayn aw ukhtayn, man ala ibnatayn aw ukhtayn, duk wanda ya ɗauki nauyin ƴaƴansa mata biyu ko ƴan uwansa, ka kenan ba sai ma kai ka haifa, ko ƴan uwanka ne an mutu an bar masu, ka ɗauke su ka kula da su guda biyu ko uku, hatta sala aw salasin ko uku, hatta yabinna, har suka kai ga Munzali, suka zama sun kai ga aure, wa aure ya mutu an hunna, ko kuma ma ka mutu ka ba su, kana ana wa huwa ka hatayn fil janna. Annabi ce to da ni da shi kamar waɗannan ya san ne a aljanna. Dan haka tarbiyyar ya mace, da ƴarka da ƴar uwarka da wacce ma ba dangi ne ba na ba, in dai kai ka kula da ita, to babu asara a ciki, babu asara a ciki. Su duk wannan idan muka ji wannan hadisan, kaga za su faɗaitar da mu wajen ya kamata mu dage mu yi tarbiyya ga 'ya'yanmu maza ma 'ya'yanmu mata domin samun wannan falalar. Kuma ba a faɗi wannan falalar akan ɗa namiji ba, saboda ita mace tarbiyya ta akwai wahala fiye da tarbiyya ta ɗa namiji. Alhafiz Ibrahim Al-Misri, mutumin Masar, yana faɗa a wannan waƙar tasa shahararriya wacce duk sanda za a yi magana akan mata ba za a tsallake ba sai an faɗe ta. Yake cewa: al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raqi. Yace uwa makaranta ce, al'ummu madrasa, uwa makaranta ce. Kafin kowane malami ya ido biyu da ɗa, to ya malamin farko da ake fara ɗaukar karatu a gurinsa uwa ce. Idan a'adatta, idan ka tanaji uwa, kai mata tarbiyya, a'adatta sha'aban, to kamar ka samar da wata al'umma ce tayyibal a'raqi, wacce take mai asali mai kyau. Da haka duk wanda ya tsaya yawa ‘ya'ya mata tarbiyya, to al'umma ce ka gyara baki ɗaya. Yayin da kuma aka yi sakaci, tarbiyyar al'umma ta rushe, ko tarbiyyar mace ɗaya ta rushe, to tarbiyyar al'umma ta rushe. Da haka yake uwa da kike gabana, ‘yan nan da Allah ta'ala ya baki, ki tsaya ki dage ki mata tarbiyya, domin za a samu al'umma a ƙarƙashinta. Al'umman nan idan suka zama na kirki, to duk ladan zai dawo kanki da ke asalin uwar da kika tarbiyya. Amma yayin da kika yi sakaci, kika batta babu tarbiyyar kirki, ta lalace, to duk wanda zai tafi ta ƙarƙashin ta a lalace zai zama, kuma zunubin zai taho ya same ki duk tsiyar da suka yi, saboda ke ce asali wajen sakaci akan wannan tarbiyya. Abin nufi a nan shi ne in kin yi iyayenki, domin asalin ba da tarbiyya da tawfiƙi da adace a aikin Allah ne. Annabawa ma akwai waɗanda Allah ya jarabe su da ‘ya'ya kan gararru. Mun san tarihin Annabi Nuh alaihi salam. Annabi Nuh ɗansa ɗan wuta ne. Gashi dai annabin Allah, amma ɗansa lalatacce. To amma an za a zargi Nuhu la, saboda ya yi iyayensa. To ke ma idan kin yi iyayenki sai ɗan ko ƴar ta kangare, to Allah ba zai tambaye ka kan wannan ba. Abin da muke magana nan sakaci, shi sa tun farko malam ya ce sakacin iyaye mata.
Suturarta Allah ta'ala ya yi bayani, manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Da haka shari'a ta zo da cikakken bayanin ya suturar ya mace ya kamata ta kasance. Sutura da nake magana a nan shine wacce za a fita waje, amma suturar cikin gida da mace a gidanta ita da 'ya'yanta, a gaban 'ya'yanta za ta saka ko ta da mai gidanta, wannan babu wannan sharaɗin da zan faɗa. Waɗannan sharuɗa da zan faɗa yanzu suna da alaƙa ne da in za a fita, to dole wannan suturar da mace za ta fita da ita ta zama ta cika sharuɗan nan da zan faɗa. Kuma rasa ɗaya daga cikinsu, to kin yi felin ne gaba ɗaya. Sannan ko kuma lokacin da za a shigo miki, misali wani ajinabi, wani baƙo zai shigo gidan, to shi ma a wane yanayi ne ya kamata wani wanda ba ɗan uwanki ba, ba mijinki ba zai shigo gidanki ya same ki, to shi ma wannan suturar da za ki bayyana a gaban baƙi idan sun shigo gida, dole ita ma ta cika waɗannan sharuɗa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, ya kawo waɗannan sharuɗa, ya yi duba ne cikin ayoyi da hadisai, sai ya zaƙulo wasu sharuɗa har guda takwas. Ya rubuta su a cikin littafin nan nasa shahararre, Jilbabul Mar'atul Muslima. Ya suturar ya mace musulma ya kamata ta kasance, sharuɗa ne guda takwas ya kawo su ya faɗa, wanda dole larura duk yadda za ta fita, ko mai aure ko budurwa ko bazawara, to dole ya zama sutura ta cika waɗannan sharuɗa guda takwas. Samun guda bakwai a rasa ɗaya, to wannan sharaɗi bai cika ba. Sharuɗan ga su kamar haka. Na farko, dole tufafin da za ta fita da shi ya zama ya game jikinta baki ɗaya, komai nata a rufe yake, illa alwajha wal kaffayn, in banda fuskarta da tafin hannunta, nan kan babu laifi. Mace tana iya bayyana a ga fuskarta ko a ga tafin hannunta, amma duk inda ba nan ba, to dole ta rufe shi. Kenan babu maganar fita kai a waje ko wani ɓangare na gashi a waje, babu maganar fita wuya a waje, ƙirji a waje, gadon baya a waje, cinyoyi a waje, ƙwauri a waje, hannaye da wasa a waje, duk babu wani. Duk wacce kuma ta fita ko ta bari wani ya shigo ya ganta haka, ta saba wa Allah. Sharaɗi na farko ya karye. Don haka dole ne duk suturar da ya mace za ta sa ta waje ko wani ajinabi ya shigo kanta a gidanta, to dole ya zama suturar da ke jikinta ta rufe duk jikinta, ta yadda wani ɓangare na jikinta bai fito ba. Da haka ɗinkunan da ake yi waɗanda suke bayyana waɗannan ɓangarori na jiki, a sa riga kamar za ta faɗi saboda gaba ɗaya nan ɗin a buɗe yake. Wannan sabon Allah, in dai har za a faɗa haka ko wani ya fito ko ya shigo ya gani haka, akwai sabon Allah mai girma. Sharaɗi na biyu, wannan suturar ta zama mai kauri ce ba mai shara-shara ba. Tana da kauri ta yanda idan ta yafa ta, misali mayafin da za ta ɗora saman dress ɗinta ko hijabin da za ta saka, yana da kauri ta yanda ba zai sa a gano jikinta ba. Da za ta zo ta saka wani ɗan mayafi kamar na tata ko sharara shi, ta yadda idan ta yafa shi ko da ta rufu hakanta haka, amma wannan shararan mayafin yana iya sa a gano wuyanta, a gano sarƙarta, a ga ɗan kunnenta, a iya ganin sauran adon da ke jikinta, ta wannan ta saba wa Allah. Dole ya zama mai kauri ne ta yadda in ta rufa to ta rufa, shararansa ba zai bari a gano komai a jikinta. Sannan sharaɗi na uku, ya zama mai yalwa ne, ba wanda yake kuntatacce wanda zai matse ta ya bayyana wani sashi na jikinta ba. Kenan ko da kayan mai kauri ne, ko da dogwaye ne daga sama har ƙasa, amma kuma a tattakure yake, an yi shi ya yi shafin jikinta, yana bayyana jikinta ga yadda surata tana take ga gaba ɗaya, to wannan an saba wa Allah. Da haka dole ya zama yana da yalwa, bai takure ta ya matse jikinta. Idan mace ta saka kaya da ba su cika waɗannan sharuɗa uku ba, ukun farkon na waɗannan Sharuɗa na uku farko su suka fi girma a cikin sauran da zan faɗa. Wannan sharaɗin ukun farko su zama yalwatacce, ba magana ɗangalalle kamar mace ta saka ɗangalallen kaya kori a waje ko wani abu, sannan ya zama mai yalwa a wannan na farko kenan, sannan ya zama kuma mai kauri ba sharara ba, ya zama wanda yake da yalwa ba kuntatacce. Waɗannan su ne sharaɗa mafiya girma. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisi yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma, ya ce akwai wasu ƴan wuta da za a samu cikin al'umman nan tawa, ni dai ban gan su ba, amma za a same su. A zamanin annabi babu su, amma ya ce za su bayyana. Daga cikinsu sai ya faɗi nisa'un kasiyatun ariyat, matan da gasu sun saka sutura amma tsirara suke. Hukuncin su shine hukuncin wanda ta fito babu kaya amma ba da kaya a jikinsu. Kenan saka kaya in dai bai cika sharaɗin shari'a ba, to hukuncin mace da ita da wacce ta saka tsirara ko ta fita tsirara da ɗaya ne. Shine duk kayan da bai cika waɗannan sharaɗin ba. Dama me yasa aka sa sutura? Ba don ta rufe tsiraici ba. To sai kika saka kaya amma ba su rufe komai ba, ga su shararar da su ɗangalallu ko masu buɗaɗɗen wani ɓangare ko wanda suke sun matse jikinki, sun kama jikinki. To wannan kamar kin fito tsirara ne, dan abin da ake so ki bayyana ki rufe, kin bayyana shi da sunan wajen saka kaya. To annabi ya ce waɗannan mata ɗan wuta ne kuma za su zo a ƙarshen zamani. Allah ta'ala ya sa ba mu cikin su. Sannan sharaɗi na huɗu, su wannan kaya kada su zama a karan kansu ado ne. Wato kusan mace tana iya saka suturarta ta ado a jikinta, amma idan za ta fita sai ta ɗauki abin da zai rufe wannan adon. Za ta je biki ne ko za ta je suna, to daga gidanta wa Allah ta yi kwalliyarta, ta sa kayanta mai kyau, amma sai ta ɗauki hijabi mai mutunci ko babban mayafi sai ta rufe wannan adon gaba ɗaya. Amma idan ya zama mace abin da za ta yafa ta fita da shi, shi ma ɗin a karan kansa ado ne mai zaman kansa, to wannan sharaɗin ya ɓaci shi. Kamar yadda yanzu zamani ya zo wasu hijabai, hijabai ne da sunan mai hijabi, amma duk sharaɗin hijabi ba su cika shi ba. Mace ce ta saka hijabi, hijaban kun san su ga sunan ana ta sayarwa a gari ana ta sawa, da sunan wai hijabi ne, amma duk wani abin da ake so hijabi ya rufe, wannan hijabin nata bai rufe mata shi ba. To kaga wannan an saba, sharaɗi na huɗu ya karye, da haka ya zama a karan kansa shi suturar da za a sa a fita da ita ba ado ba ce. Ya mata, ku sani cewa bayyana ado ga wanda ba miji ba ko muharrami ba haramun. Miji shi ne ake iya bayyana masa ado, dama dan shi ake ado, ko kuma ga wacce ba ta da miji, muharraminta kamar mahaifi, dan mace ta yi kwalliya mahaifinta ya gani, ko ƴan uwanta maza ko ƴaƴan ƴan uwanta waɗanda suke babu aure tsakaninsu, wannan shi ne za ta iya bayyana adonta da shi. Amma ta yi ado ta fita wasu ɗan waje su gani, wanda ba sabon Allah ne. Wanda da yawan wasu mata yanzu ma a cikin gidansu tatattun ƙazamai ne, ina gaya muku. Ƙazamai ne na gaske, ba sa wanka, ba sa kwalliya, ba sa gyara jiki, sai za su fita. To sai ka rasa wa suke yi wa ado, mijinta take yi wa ko kuma ‘yan waje. Akwai wacce turare ba ta sawa sai za ta fita, wanda za mu zo mu bayani me hukuncin ma saka turare a waje da shi. So kwalliyar mace ta cikin gidanta ce, in kuma za ta fita ta rufe komai ya zama ba za a ga komai na adanta ba. Sharaɗi na biyar, tufafin da za ta saka ta fita da shi kada ya zama wanda yana da turare ne a jikinsa. Kada ya zama yana da turare. Haramun ne mace ta saka turare ta bulbula ta fita. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ayyuma imra'atin kharajat wasta'tarat aw kama qala, yake cewa ja'at yawmal qiyamati wa hiya zaniya. Duk wata mace da ta fita ta saka turarenta dan a ji ƙanshinta, to wannan za ta zo ranar alkiyama a matsayin mazinaciya. Kamar ya mazinaciya ba zina ta ba, amma za a rubuta mata hukunci kamar mazinaciya, fita da turare.
Saboda turare yana tada sha'awa, turare fitina ne. Duk lokacin da wanda ba mijinki ba zai dinga jin ƙanshin turaren ki yana dukan kansa, ko akwai matsala. Wannan zai iya bayuwa ga ya sanya sha'awar ki a zuciyarsa, wanda bai kamata ki kuma kina mace mai mutunci ki duk wani abu da zai iya janyo hankalin wani namiji da ba naki ba zuwa gare ki. Shi yasa aka haramta idan mace za ta fita ta ɗauki turare ta bulbula, sai dai ɗan abin da za ta saka a jikinta wanda zai kashe mata zafi, mene ne ake cewa zai kashe mata warin rana sun ce ko wanda in ta saka a jikinta ba mai ci, sai in ta zauna cikin yan uwanta mata su ne kaɗai za su ɗan iya jin tashin turaren a hankali a hankali, ɗan uwanta mata. Amma turaren da ta girma mana tana za mu ji wannan haramun ne. Kuma mata suna saka yawan wannan turaren. Wata ma turaren mijinta take ɗauka ta balbala, turaren maza mai ƙarfi shi take sawa in za ta fita. A gida ba ta sa ba, amma in za ta fita unguwa ta sa. Saboda haka da mazan da ke kan ƙofar gidanta su za su ma fara jin turaren. Duk majalisar da ta girma ana jin ƙanshinta. To wannan annabi ce za ta zo ranar alƙiyama wa hiya zaniya, tana matsayin mazinaciya, Allah ya kiyaye shi. Sharaɗi na shida, tufafin da za ta saka ya zama bai yi kama da tufafin maza ba. Haramun ne mace ta saka kayan maza ta sa ta fita da shi, ko namijinta ne kuwa, ko jallabiyar miji kika ɗauka kika sa kin saba wa Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya la'anci maza masu kamanceceniya da mata, ɗan daudu ke, duk ɗan daudu la'ananne ne. Sannan Allah ta'ala ya la'anci matan da suke mai da kansu maza, suna ta'amulin magana irin ta maza, tafiya irin ta maza, saka sutura irin ta maza, ɗabi'u irin na maza. Annabi ya la'anci irin waɗannan mata. Da haka kada ya zama tufafin da mace za ta sa ya yi kama da tufafin maza. Sharaɗi na bakwai, ya zama bai yi kama da tufafin mata kafirai ba. Duk tufafin da wannan an san mata kafirai ne suke sa shi, to haramun ne ke ya mace musulma ki amfani da shi. Akwai tufafi wanda yake uniform na kowa ne ma, kowa yana sawa, to wannan ba shi ake magana ba. Amma idan ya zama wannan kayan kowa ya sani na kafirai ne, su ne suke ta'amuli da shi, su suke mu'amala da shi, to haramun ne ki dinga sawa. Amma yanzu ƙoƙari muke ma mu kwaikwayi kafiran shigar mu. Da yawan suturar da yanzu wasu mata suke sawa, ai ƙoƙari suke sai sun yi kama da kafiran ta ƙarfi da yaji. Misali yanzu lokacin biki, akwai waɗanda yanzu lalace musu ta kai hatta shigar da amarya za ta yi a gurin biki irin ta mata kafirai take yi. Yadda kaga a coci wannan zumbuleliyar farar rigar mai bezan nan, amma ba sa sawa wasu suna sawa, to haramun ne. Don kowa ya san cewa wannan ta'ada ce ta mata kafirai, 'yan coci, kiristoci su suke sawa. To mace ta ɗauko irin wannan suturar ta saka a jikinta, saɓon Allah ne. Wannan misali ne ɗaya na baya. Da haka duk wani tufafi wanda ya zama ya yi kama da na mata kafirai, to haramun ne mace ta saka shi. Sannan sharaɗi na ƙarshe na takwas, ya zama wannan tufafin nata ba libasu shuhura ba ne, ba tufafin da zai shahara ta ba ne. Akwai tufafin da ake cewa tufafin da zai sa mutum ya shahara. Annabi ya hana duk mutumin da zai sa kayan da in ya sa su za su zama sun shahara shi, ya fita daban a cikin mutane, to haramun ne sa shi. To shi malamai suka ta magana, to me ake nufi da libasu shuhura? Duk kayan da ya zama tsadarsa ta wuce hankali, ta yadda in ka sa shi ko in kika sa shi, ke kaɗai ce mai irin wannan duk cikin al'ummarki. Za a yi ta cewa wancan mai kaza ɗin da ke kaɗai ce, to haramun ne. Don kin shahara da shi. Haka zalika duk kayan da lalacewarsa ta kai ƙarshe, saboda tsabar zuhudu da gudun duniya, ki ce bari ki ɗauko kayan da ya fi kowanne muni da lalacewa, ke mai gudun duniya ce ki sa, za a ce wancan mai kaza ɗin na a siffanta ki da wasu kaya marasa kyan gani. To wannan shi ma libasu shuhura ne. Ko kuma mutum a zo a yi masa wani ɗinki wanda al'umma ki ba ta ta'amuli da irinsa. Kaya ne atamfa ce gashi dai kowa da ita, amma ke yanayin ɗinkin da aka yi miki, in kika yi shi kika fito, to kin zama abun kwatance. Ko ina za a dinga cewa ai mai kaza ɗin nan, ya zama alam ne da za a Daga shahara ya shahara ki, ki saka wani tufafi da kin fita za a zama har wani kwatance ake da ke, to wannan haramun ne, bai halatta ba. To ‘yan uwana mata, iyayena da ƙannena da ‘yan uwana da suke nan guri, wannan su ne sharaɗa da dole ba sai an cika su. Na faɗa bakwai, in suka samu ɗaya ya rushe an samu matsala. Dole sai kin cika sharaɗan nan takwas. Da haka duk sanda za ki fita, ki kalla ki ga shin kayan nan da za ki sa sun cika waɗannan sharaɗa. In sun cika, falillahi alhamdu, sai ki fita. In kuma an samu akasi, to lalle ki samu tufafin da ya zama ya cika wannan sharaɗi baki ɗaya. Kuma ku iyaye na mata, musamman masu aure, kar ki ce za ki tsaya ke a karan kanki ki kula da wannan sharaɗan, amma ki sakaci, wanda abin da muke magana ki sakaci ki bar ki budurwa kuma ba ta kula da wannan sharaɗan. Akwai wanda za ka ganta ita akan kanta mutadayyina, mutahajjiba, mutanaqiba, ga addini, ga hijabi, ga niqabi, amma in ka ga fitar ita sai ka san da ita yadda in za ta fita kamar kafira, amma ita uwar masha Allah. To wannan aiki ba ki yi, ita ma ta yi, dole ne yadda kika yi ita ma ta yi. Kuma saka mace ta dinga ta'amuli da sutura mai kyau tun fa daga yarinta ne. Tun ɗinki tana ɗan ƙanƙanuwa ba ta kai abin da za a kalla a sha'awa tare da ita tun a lokacin za ki sa mata kunya da mutunci da rufe jiki. In kika ce sai ta girma ta gandame, to lokacin kuma ba za ta bi ki ba, taurin kai za ta bi ki. Lokacin ta riga ta cakuɗa da ƙawaye, tana da ra'ayi, ita ma yanzu tana ganin tana da cin gashin kanta. Don haka dole za ki tsaya ne tun tana ɗan ƙanƙanuwa, za ki tsaya, ki tsaya tsayin daka ki koya mata saka suturar kirki. To sai ta miƙe a haka, sai ta zama ko kin bar duniya ko ba kya nan, to insha Allah ta'ala za ta ci gaba da kulawa da wannan. Da haka a yi ƙoƙari ke a karan kanki ki zama kin kula, ita ma ta kula. Saboda haka in Allah ya ɗora ma nauyi, ka sauke kuma ka kula da na ƙasanka. To wannan shine abin da ya shafi sutura. A yi ƙoƙari kowane lokaci a zama an kula da waɗannan sharuɗa. Allah ta'ala ya ba ku ikon kula. A gurguje saboda lokaci sai mu shiga magana ta biyu, shine abin da ya shafi sakaci ko abin da wasu iyaye mata suke yi na ƙoƙarin barin 'ya'yansu suna roƙon samari abin rayuwa, suna roƙon su kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza da sauransu. Akwai illoli masu tarin yawa a cikin wannan. Za mu takaita akan guda uku kawai. Kuma galibi duk yadda kaga tana roƙon samari, da yawa masu iyaye mata su suke ba da buɗe musu hanya. Domin idan yarinya ta san uwarta tsayayya ce, ai ba yadda za a ta tambayi wani har ta shigo da abin gida. To su iyaye mata su suke buɗe ƙofa, ita take koya wa yarta. Misali, an zo zance wurin yarta, ya tafi, yar ta shigo, sai uwar ta ce, "Me ya zo miki da shi?" "Ai kuma bai kawo mu komai ba." A haka kawai ya zo ya ɓata miki lokaci, ba abin da ya zo da shi wallahi. Sai ta ƙyale ta. Idan ya ƙara dawowa, ta ƙara tambayar ta, "Ya ɗan zo da wani abu ne?" "Wallahi bai zo da komai." Shi ne wani irin ƙarfe ne shi haka yake? A wannan gaskiya sai mun canza shi. Ya kamata ki ɗan ke ba ki da yadda ba ne mata, ba ki san yadda za ki ɗan karɓa a hannun namiji ba. Ai in ba ki san yadda za ki karɓa abu a hannun namiji ba, ai za a yi babu ki. Mazan da kike ganin su yanzu na zamani, ai in ba ki karɓa yanzu a hannunsa kuna daga waje ba, ai in kun shiga ai ba zai baki ba. Ki ƙoƙari ki wawuri rabon ki tun kuna waje. Haka za ta gaya mata. Ko ba a yi? Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Kuna mamaki ya ake sani? Ana yi. Ana yi tabbas. Saboda haka sai ta ɗora ita kan hanya. Tun in tana jin kunya, tana ɗan nokewa, har sai ta fara faɗa. Da haka da ya zo ta dinga roƙonsa directly ko indirectly. "Wallahi kaza na ya ƙare, na je zan siyo ma babu." Kaga na roƙo ne, wai kazanta ya ƙare, kuma ta je za ta siyo, wallahi a unguwarsu babu. Kaga sai ka ce a to ba matsala, menene, bari in je in kawo miki. Shikenan ka zo ta shiga, ta faɗa ne. Kaga nan roƙonka aka yi cikin dabara, Take barin yarta tana roƙon samari, to ina tabbatar muku ku rubuta ku ajiye, in dai na kirki ne wannan saurayin, to insha Allah zai tafi. Sai dai Allah ne ya jarabe shi, amma in dai da raguwar hankali a jikinsa, to ba zai riƙe ta ya zauna ba. Take zai ga wannan yarinyar ta fita a kansa saboda tana roƙonsa. To kin wannan illa ce da kika buɗe wa yarki kenan, sai suwa za su zo sai aka san ki. Illa ta biyu da za ki buɗe wa yarki idan kika barta tana roƙon samari a gunki shi ne, idan shi saurayin na banza ne, to ya samu ƙofar da zai yi amfani da ita domin ɓata tarbiyyar da kika daɗe kina wa yarki. Zai mai da wannan abin da yake bata kamar wani adashi ne yake zubawa. Kuma wallahi tallahi akwai wanda zai kwashe, akwai wanda yake zuba adashi zai kwashe ba, babu shi. Saboda haka zai dinga zuba, zai ta bata, zai ta bata, zai ta bata, yana targeting. Namiji yana da hanyoyi sun fi 100 na yaudarar mace, na rubutar da ita. Zai ta bata, zai ta bata, su bi jikinta tana ciwo kanta kamama. Akwai ran da za ta amayar da ita, amayarwa kuma tana dama ta dana sani. Don haka duk lokacin da ya buƙaci abin da zai buƙata, ba ta da ikon hana. Suna cewa man ahsanin nasa tasta'bad qulubahum, ko ahsin ila nas tasta'bad qulubahum. Ka kyautata wa mutane sai ka siye zuciyarsu ma su zama kamar bayan. Duk wanda kake bashi yana karɓa, kake bashi yana karɓa, kake bashi yana karɓa, to kana siye ko wani yancin sani. Duk wanda ka zo ka nemi wani abu a gurinsa, ba zai iya hana. Ko kare ne kake bashi, ba zai iya cizon ka ba. Duk rigimar dabba, in har kana bata, kana bata, kana bata, kana bata, to ba za ta tambaye ka wala, sai dai ta tambaye wasu. To kana bata tana karɓewa, kana bata tana karɓewa, yana bata kina amshewa, to za a zo lokacin da gazara sama zai nemi abin da zai nema ba kai tsaye kawai. A lokacin kuma ke kuma kin nutsa cikin jin daɗin wannan abin da yake baki na duniya, kin gama narkewa wajen karɓar wannan abu, kina ganin in baki biya buƙatarsa ba zai yi fushi. In yi fushi ya tafi, in ya tafi kin rasa abin da kike samu, shaitan sai ya zo ta karanta miki wannan banza banza, shi kenan sai ki ba da kai, mutunci ya zube, nadama kuma a shige da ta har abada. Ta wannan illa ce ta biyu wacce kuma ku ɗin nan da zan ba ku dama ku tashi ku ban misalai, kuna da misalai kowace ku ta ba ashirin waɗanda suka lalace akan haka, ta lalace akan dalilin haka, kuma shi kenan ta lalace ɗin ana ji ana gani. Illa ta uku shine idan wannan saurayin bai iya ɓata ta ba, to idan wala Allah shi tsakaninsa da Allah auren ya zo nema, sai kuma aka ci kuɗinsa aka kore shi misali, to kowa ne aka cuta yake iya haƙura. Kaga yayin da idan wata ta mai da ƴarta wato yadda kaga kamar wani jari ta zuba, a lokacin guda ƴar tana da samari takwas, kuma kowa in ya kawo ana karɓa, kowa ana karɓa, kowa ana karɓa. Kuma abun baƙin ciki da yawan wannan abun da ake na karɓa karɓa, malam, ha'intar su mazan ake. Kai ba sani ba, munafurci da iyaye mata suke a cikin gida, su haɗa kai da ‘ya'yansu su ta cin kuɗin maza, kai uba ba ka sani. Duk abin da aka kawo za ka ga kalarsa. In ma idan ka ya faɗa ta ce ai wani ne, ta faɗi sunan wani ɗan kullum, wani ne ya bata, kuma ƙarya take, kayan samari ne. Saboda in an bari uba ya sani zai hana. Duk namiji tsayayya ba zai bari ana wannan shashancin a gidansa ba. To sai a dinga munafurci ne wannan uwa, munafurci. Ke mace, ki haɗa kai da ɗan ƴaƴanki mata, ku mai da gidanku kamfani, ku ta karɓa. To wannan ha'inci ne, kuma wallahi Allah zai tambaye ki, domin ko in mai gidanki ya sani sai ya da wannan ba. To mutum huɗu biyar lokaci guda suna neman yarinya, kuma kowa yana kawo ana karɓa. Ai dole wani mutum ɗaya za a kawo da ita. To ragowar nan idan sun gane cewa yaudarar su aka, idan wancan yana da tawakkali ya yi haƙuri, wancan yana da tawakkali ya yi haƙuri, to kowa ne zai iya haƙuri. Wani sai ya bi hanyar da zai muna na wannan ƴaƴan har wasu ma suna iya kauta hanya masu wa yara asiri, su musu sihiri, su lalata rayuwarsu gaba ɗaya, su jefa musu wani mugun abu da zai kassara rayuwarsu, saboda suna ganin an cuce su. Shi yana Suna ta karɓa, ashe su ba shi ne a plan ɗinsu ba. Sai da abu ya zo ƙarshe suka ce ai ba aure da shi, yadda ai an raina masa, kuma aka ce ba za a dame da aurensa ba, ya ce ba a isa ba, shi bai yarda da haka kaddara. Haka ya shiga ya fita, ya zo ƙofar gidansu, ya kwashi ƙasar ƙofar gidansu, ya je ya kwashi wani abu a kabari, ya je ya karu karuwa, ya kai wa bokaye, aka haɗa aka yi mata sihiri, sai mutuwa ta. To ba idan me ya kawo wannan? Wannan ƙofar ce da a ce tun asali ba su karɓa ba, da ba su ciwo kansu wahala ba. Da haka kenan wata za ta iya cewa to yanzu kenan malam ba za a rinka kenan cin kuɗin saurayi ba. A'a, idan wanda zai aure ki ne, wannan dama shi kenan. Idan an gama magana, wani shi ne aka ba wa wanci, an yi hukumi, an karkata kansa, an ba shi, shi ne zai aure ta, shi ne zai aure ta, to shi kenan babu laifi. Wannan dan ya kawo wannan cikin isani ne, soyayya ba ta yi wa ai babu kyautatawa. Ina magana ne akan ba a ba wa mutum ba, kawai a yarinya ga ta nan wai har yanzu a kasuwa take, kowa ma ya kawo ana karɓa, wannan shi nake magana. Amma wannan shi ne zai aure ta, kowa ya sani, an gama magana babu wata, wannan zai mata kyautatawa. A lokacin ma ai aibu ne shi ma a gare shi a ce wancan matar ka ce kai za ka aure ta kuma ba ka yi mata misali, wannan ma aibu alai, bai kamata ba kai kuma lokacin. Amma ba a baka ba, ba a gama magana ba, samari biyu, uku, huɗu, biyar lokaci guda ai ta kawowa ana karɓewa, to wannan shi ne illa. Allah ta'ala ya gyara mu. Ana nuna mun lokaci, abu na kusa da ƙarshe da zan jan hankali ga iyayena mata a kai shine akwai abin da za ku ji yanzu ana ta maganarsa a social media tsakanin 'yan mata da suke ƙoƙarin su yi wata gasa a tsakaninsu da sallah, abin da suka kira da abaya challenge. Abaya challenge, ma'ana abaya dai da mata suke sawa. To menene abaya challenge? Ba Allah akwai dattijo da bata sani ba. To in kina da ya, zan yi bayani a taƙaice menene wannan abaya challenge ɗin, kuma ta ina ya samo asali, kuma me za su yi da ita dan ki hana ƴarki shiga cikin wannan sakarci. Asalin abin ya taso ne kamar yadda ne bincike, akwai wata cikin ɗalibai na masu amana da na tambaye ta, muka tattauna da ita, kuma ta bani bayani yadda abin yake, kuma na binkita na ga haka ne. Asali abin ya faro ne daga Twitter. Kusa wannan Twitter yanzu ita ce matattarar sharri. Komai ta nan yake tasowa. Kwanakin baya da aka zo aka yi EndSARS, ba ta nan aka fara ba, sai gashi abu ya game ƙasa gaba ɗaya ne ma zama yaƙi. To duk abin da yanzu ake so a yaɗa shi ya zama ya shiga cikin mutane, ko ta Twitter za a samu shi ɗani ɗaya ne zai fara post. An yi wasu raye-raye da aka dinga yi shekaru, shekara ɗaya ne ba ko mata suka dinga tika rawa da mazansu a gida suna post. Ai daga Twitter ne aka fara. Suka sa wannan challenge ɗin. Suka dinga rawa, mace ta rawa ta ɗora mijinta a media ta tura, a ga wacce ce ta fi iya rawar rashin kunya, sai a ce ita ce ta cinye. To suka zo suka ce yanzu wannan idi da zai zo bari su yi abin da suka kira da abaya challenge. Kowace budurwa da ta isa, to ana son ta yi shigar abaya ranar sallah. Idan ta fito, to sai a ga wace ce ta fi kyau, ta fi jan hankalin samari. Kowace idan ta yi za ta yi post, kowace in ta yi wankan za ta yi post, to sai a ga wace ce ta fi caɓawa, wace ce ta fi samun yabo, ta fi kyau, ta fi fidda abin da za ta fitar na rasin fasaha. Wanda abaya ɗin nan ga su dai kun san kala-kala ne. Akwai wacce da ita gwanda ma ba a sa ba. Akwai ta Turawa, akwai ta Larabawa, duk ga su nan iri iri, kuma da sunansu dai mai abaya. Kuma ku kun san dai irin waɗannan lalatattun su za su ɗauko su sa. To sai aka ce wannan shine abin da ake so a yi. Kun ji ta inda abin ya faru asali. To yanzu a nan kowace yarinya ce take da kuɗin da za ta iya sayan abaya ɗin ta sa? Abayan nan akwai wacce kuɗin ta ya kai kuɗin rago. Akwai wacce guda ɗaya kuɗin ta ya kai kuɗin buhun shinkafa. Ta ya za a yi ke yarinya mace ki iya sayan abaya ki sa? Tunda ba gaje-gaje abaya, abaya mai kyau sosai za a sa. To waye zai baki wannan kuɗin? Kin isa ki tinkari baban ki ce ya baki wannan kuɗin? Hauka kike ki ce ya baki ki je ki sayi abaya? To kaddara ma ya baki. Kowace ce babanta zai bata? Da haka har ƙarshe me zai faru? Sai a ce duk wacce ta kasa sa abaya, to abun kunya ya ƙare mata. Wato ba ta da baban da zai mata, ba ta da saurayin da zai mata. Ita kuma da a ce yau sallan nan ta zo ba ta saka.
Gwargwadon darajar ki a gurin masoyinki, gwargwadon yadda za a baki abaya. Don haka samari, 'yan mata suka dinga neman abaya ɗin da ido rufe, suka dinga tambayar samarinsu a ba su abaya. Ta ce duk abin da ka tsara za ka mata, ka tattare kawai haɗa kuɗin siyo mata abaya. Akwai waɗanda sun rabu da samarinsu a yanzu haka saboda saurayi mai hankali ne ya ji ba za a yi wani sakarcin da shi. Wasu kuma ba shakka nake ba, da gaske nake gaya muku wannan, akwai waɗanda su sun yarda in dai har za a ba su wannan abaya ɗin don su saka su fito su fita daga kunyar ƙawaye, to sun yarda duk abin da mutum zai yi da su ya yi, su dai ya ba su abaya. Akwai waɗanda za su ce ko dai ka ba mu abayan nan a yanzu ma a Ramadan ɗin kai abin da za ka yi, ko kuma ka bari sai bayan sallah, bashi ne na karɓa na abaya ka ban. A lokacin Ramadan akwai waɗanda Ramadan baya hana su fitsara da lalacewa. Yanzu wasu suna nan da abayarsu a hannu kuma ba a ba su ba, don wani saurayi zai ce haka kawai idan na baki ya aka yi nake da garantin bayan sallah ma za mu da haka a yanzu za a yi abin da za a da azumin da komai za a keta haddinta a bata a baya da in ta sa gaba ɗaya ba za ta kwana da ita ba, duk yayi za ta cire ta a yini. Wata kuma saurayin ya yarda a shi ba zai iya da Ramadan ba, a bari sai an sallah ce. Wannan shine abin da 'yan mata suka shirya, kuma in kika shiga social media za ki ga maganar da suke ta yi kenan, suna ta ƙara zawa da zance lallai sai an yi, sai an yi. To yanzu a nan abin da nake so in ja hankalin mata a kai, duk masu hankali yanzu sun zuba ido a kansu ga yadda mata za su fito da wannan abaya, domin yanzu kaso mafi yawa na cikin 'yan matan da za su saka abaya ɗin nan su fito ranar sallah ba su same ta ta hanya mai kyau ba. Ba zai wuce kaso ƙalilan ne iyayensu suka ɗinka suka ba su ba. Ba zai ƙalilan ne waɗanda yayanta zai siya ya bata, da yawa samari ne za su ba su. Kuma a cikin samarin nan kaso 70 cikin 100 samarin da za su bayar ba dan Allah za su ba su ba, akwai abin da za su yi su ba su. To yanzu ke idan kika ce ke ma yanzu kin ji ana wani ruru maza a saka a baya, saboda mata akwai bin yayi kawai da ruruma. Wata yanzu ita ba ta san wannan details ɗin ba, ita dai guda an ce za a baya challenge, da haka ita ma za ta sa a baya. Shi yasa wancan ɗalibar ta da nake muku magana take bin ta ce, "Malam, wallahi ban ma samu ɗinki ba. A da yadda na tsara ma ni a baya zan siya in yi ta idi da ita, amma ina jin wannan magana na fasa." Malam ce to haka shi ne. Da haka ke ma yanzu in da can a tunanin ki akwai saka a baya ɗin nan, kar ki saka. Domin to idan kika sa kika fito, kin san kallon da maƙotan ki za su miki? Kowace ya ce idan ta saka a baya ɗin ta fito, ko a goshi ne za a rubuta ga wacce babanta ya sai mata, wannan saurayi ne ya sai mata. To shi kuma shari'a ta zo da duk abin da za ka yi don ka raba kanka da tuhuma ka yi shi, wajibi ne. Duk abin da idan ka yi shi za ka jawo a tuhumace ka, to bai halatta. Da haka zai iya yiwa babanki ne ya sai miki a baya, kuma ki saka mutane su miki kallon cewa samari ne suka lalata ki suka baki. To kaga me yafi ga ƴa mai kirki, ga ƴa mai tarbiyya, shine ta haƙura ko tana da abaya ɗin kar ta sa, a ce ba za a sa ba yanzu, a bar su lalatattu su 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 sa bayan su. Kuma su ma muna musu fatan Allah ya canza tunaninsa kar su saka. Dan haka uwa, sai ki tsaya ki ji da kyau. In har kin ji ki tana ta magana a baya ɗin nan da ba ta gane me take nufi ba, to yanzu kin ji a masallaci. Da haka Kirkin da kake kana ta yi da azumi, sai aka ka ɗore, kana sadaka, kana karatun Qur'ani, kana zikiri, kana kaza, kana kaza, sai a ga da Ramadana ya wuce ka ɗore. To wannan alhamdulillah alama da take nuna Ramadanan ka ya tafi, Allah ya karɓa. Amma mutum ana sallar ma bai karɓu ba kenan duk sai wanda ran da kai da sauran ibadu da kai Allah bai karɓa ba. Da haka iyayena, a yi ƙoƙari lallai a ga an kula da ina ‘ya'ya za su je. Duk inda za ta je ziyara ne, a kallon wasu abubuwa ne da shiga wurin sallah, to a tabbata a tare da ita akwai tsaro, kuma akwai kulawa, akwai sutura kirki tare da ita. Domin nawa nawa ne ‘yan matan da aka lalata su ranar sallah da yawa. Akwai waɗanda na kirki ne su, amma daga ranar sallah aka lalata su, saboda waɗannan guraren da ake haɗuwa, guraren sharholiya tsakanin samari da 'yan mata da murna tsakanin samari da 'yan mata ake haɗuwa domin a nuna murna da sharholiya. To samari suna zuwa marasa tarbiyya guda. To ƴarki za ta je da zumma ta je ganin bikin sallah ko wani abu makamancin haka, ta haɗu da irin waɗannan mugayen samari su sa mata ƙahon zuƙa, kuma ƙarshe ƙarshe ta faɗa cikin halaka. Da haka a kula, musulunci bai haramta a yi shagalin sallah ba, amma ki san ina ƴarki za ta je, ki san kuma da suwa za ta yi mu'amala. Wannan shi zai taimaka don ki sauke nauyin da yake kanki. A lokaci ya yi, za mu dakata nan insha Allah. An ce akwai tambayoyi, su ma sai mu amsa a yau wani abin da ya samu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar Ibrahim Yaƙub kenan, malami a Manar, kuma ɗaya daga cikin matasan malamai da suke ba da gudunmawa a wannan gari na mai albarka. Ta inda shi babban liman da kanshi Dr. Umar Abbas shi ya ce lallai a gayyato malam domin ya zo ya ba mu gudunmawa tashi. La'alla za a iya ganin wannan ne zuwan farko na malam wannan masallaci domin ya gabatar da nasiha. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Maudu'i da malam ya magana a kai maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci. Wannan ya sa ko da a yanzu ko zuwa gobe, la'alla ita ce rana ta ƙarshe a cikin ranaku na lecture. ‘Yan uwa mata, kuna da dama ku rubuto topics da kuke so a yi muku magana a kai, wanda cewa kaza yana damu mu, kaza yana damu mu, kaza yana damu. La'alla sai a gayyato malamai su zo domin su tattauna wannan abu. Idan ta kama ma, tunda ana tunanin wannan lecture ta ɗore har bayan Ramadan, na samu ciyaman na kwamitin wannan masallaci kuma ya ba da approval na cewa a ci gaba da yi muku wannan nasiha har a bayan Ramadan, tunda kun nuna lallai kuna da buƙata zuwa ga wannan nasiha. To sai ya zamanta mu zaɓi duk ƙarshen wata sau ɗaya, ko a farkon wata ko a ƙarshen wata, sai a zaɓi rana ɗaya, a samu wata Lahadi ta duk farkon wata ko kuma ta duk ƙarshen wata. La'alla sai a dinga haɗuwa ana tattaunawa da ƴan uwa mata ana game da abin da ya shafi addini. La'alla a ciki, tunda gari ne na Kano mai albarka, akwai manyan malamai mata, su ma sai mu dinga gayyato muku su, domin la'alla wani lokacin ana wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ko wani lokacin musamman abubuwa da suka shafi fiƙihu mai zurfi na mata, za ka tadda cewa namiji bai da hurumi, ba hurumin shi ba ne, sai dai abin da ya iya sawwaƙa kawai. Saboda haka a daidai wannan lokacin muna buƙatar gayyato malamai mata domin su zo su yi wannan nasiha gare ku. Sai zama ranar daga 'yan agajin zuwa duka sai mu samu wata monita a cikin ku, kamar yadda nake moderating, sai zama ranar ita ce moderator, ta zauna gefen malama kuma tana ansa, tana karanta tambayoyi. Allah ya samu dace. Kuma limami na juma'a na masallaci, Dr. Umar Abbas, shine shugaba na kwamitin da'awa na masallaci. Shi ma an sanar da shi cewa kwamitin masallaci ya ba da approval na a ci.
Idan kun rubuto mana la'alla topics, cewa mawdu'at, cewa ga kuna so a yi magana akan kaza, musamman yanzu akwai kasuwanci kala-kala na garari, kasuwanci kaza wai menene abin, sai a samu la'alla malami da yake da takassus a wannan ɓangare, sai ya zo ya fahimtar da mata cewa wannan online business na kaza yaya yake ne. Saboda an burma iyaye yan uwa mata da yawa a kasuwanci da yawa. Saboda haka akwai buƙatar cewa ba daga abu ya fito kawai mutum ya shiga ba. Ya kamata mutum lallai ya san meye hukuncin Allah kafin duk abin da za ka shiga. In dai kana haka, to insha Allah za a samu sauƙi. Maudu'i da malam ya magana a kai shine tarbiyya, wato sakacin iyaye mata akan tarbiyyar 'ya'yansu mata. Malam ya faɗi cewa wannan maudu'i ba wai ana nufin ba 'ya'ya maza ba ne, a'a, amma an keɓe kamar abu mai yawa, to akan iya ɗaukar ɗan wani gefe domin saboda abubuwan da yawa. In ka ɗau yanzu harka ta namiji, shi ma tarbiyyar shi ma za ka tada akwai ƙalubale da yawa, harkar shaye-shaye, harkar abokai, harkar social media, harkar abubuwa da yawa, ita ma mai zaman kanta ce. To amma saboda me mahimmancin ƴa mace, sai ya zamanta aka fara ɗaukan na ƴa mace, cewa menene abin da ya kamata iyaye su kula. A muƙaddima ta malam ya kawo cewa shi kanshi baban fa ba wai ke kaɗai bace tarbiyya a kanki, shi ne mai gida, shi ne komai yake a kan shi, shi Allah zai fara tambaya. To amma malam a can ƙarshe ƙarshe sai malam ya kawo wani abu cewa me yasa aka ɗauki mace aka ce iyaye mata, aka yi emphasis a kai? Saboda da yawa munafunce munafuncen mata a tare da mata yake. Ciwon ƴa mace da ƴa mace ne. Sai ƴa da uwa su tattauna, su binne, su kashe shi, uba wallahi yana nan hoto bai sani ba. Wani kallon da uwa za ta yi wa ƴa, ita ƴar ta gane me ake nufi, uban wallahi ba zai sani ba. Saboda me? Yawanci alaƙa da Allah ya saka a tsakaninsu. Shi yasa ko zumunci sai Allah ya kira shi arham, ya kira shi ta ɓangaren mace. Saboda yanzu yarinya mace fi'lan za ta ɗau mayafin mahaifiyarta ko hijabin mahaifiyarta, kuma da Allah ban wannan hijabin, ta sa ta fita ƙofar gida, ko ta ban hijabin ki in yi sallah. Amma kai ɗa mace fa, kai ɗa namiji fa, ko kana shan giyar wake, ina gaba ka ce ba ban hulan nan sa a fita ba. Ai babu banko ba wannan alaƙa tsakanin uba da ɗa, ya zamanta cewa wai ka sa rigar shi ko ka sa hular shi ka fita ko ka sa takalmin shi. Amma ƴaƴa mata fa, komai za ka suna yi tare. In ƴar ta girma sai ka kamar kansu ɗaya da uwar, komai tare suke, komai sai ka tare suke yi. To wannan haka Allah ya sa cewa mace ta fi kusanci da ƴa mace, shi yasa ma suke wa kansu take ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Domin yadda mun ban muku, shi yasa kuma aka kawo mana ya kwankwashe ku a nan cewa to tunda ƴaƴanku mata sun fi kusanci da ku, to lallai akwai wasu haƙƙoƙi da musulunci yake da su wanda lallai ku ya fi dacewa ku kula da su. Malam ya kawo mana abubuwa da yawa. Farko ya mana matashiya akan falala, cewa an ka tanadi mace, ka tarbiyyantar da ita, kika aurar da ita, bata taɓa fasikanci, bata taɓa zina ba, to ga falalan da Allah zai baki. Saɓanin kuma ki tanadi mace, ki ƙyale ta ta zama tabarbazin a titi, ta yi komai da komai, ki kai ta gidan miji, ai kin kai ta gidan miji fanko ne. Amma ya zamanta ki kai ta gidan mijinta da mutuncinta, to wannan abin fa malam yake nufi cewa ki tanadi mace har ta tashi, har ta girma, har ki aurar da ita, mijinta shine kawai mijinta, ba ta taɓa sanin wani miji na waje ba. To wannan fa lallai kun ga aiki ne babba. To shi yasa aka ce duk wanda ya tanadi guda uku har ya aurar da su ko guda biyu, yana da aljanna. Saboda ne abu ne mai wahala, yana da wahala, sai kuma an ta yin addu'a, an ta addu'a. A da a lokacin jahiliya kyamar matan ake, binne su ake. Kuma har a yanzu a jahiliya ta namu ta ƙasar Hausa ba a fiye sanya mace ba a wasu lokuta, saboda cewa mai ita ba ta karɓo gado duka. Shi kwa ɗa namiji yanzu daga an miki kishiya ta zo ta fara haihuwar maza, sai ki jikin shiga uku, kin samu matsala cewa za ta karɓe gado. To ita kuma rayuwa akwai abubuwa masu albarka. Yawanci sautari ya mace ta fi jin kan mahaifanta fiye da ɗa namiji. Saboda ɗa namiji daga ya auri wata ballagazar bankaura, ta je ta saka shi a kwalba, shikenan sai ki ga zuwa ma in kin ga dama wata wata in ya zo miki sau ɗaya gaishe ki, a baba ina gajiya, ina gajiya, ba gajiya, shikenan yana sauri kamar ana iza mai wuta, ya fice ya ƙyale ki. Waccan ita ce komai, bata gan shi ba fa sai da ya girma ya komai, kin gama tarbiyyar shi, amma ita za ta cinye miki.
Amma ya mace fa, ko ya ta samu abu a gidan miji, ƙoƙari take, yaya zan tuna da su mama, ya zan tuna da babana. Ko aiki take, sai kiga ya take ƙoƙari tana yin wani abu, ta ga ƙannanta, ta ga waye. Shi kuma namiji fa, in ba a yi sa'a ba, wata ta kautar mai da hankali, shikenan an rasa shi. Sai kidan da yana America, yana Ingila, sai an yi sa'a shekara 2, 3 zai iya zuwa miki. Saboda haka ba aibi ba ne samun ya mace. Hasali ma in Allah ya baki ya mace, to ya baki ni'ima da baiwa. Sannan kuma ya mace tana janyo wani dangi cikin dangi. Daga ta haihu, ta haifi ya, ta haifi ya, ta haifi ɗa, kafin ki aure sai kiga kina da alaka da wajen gida 10, dalilin yake guda ɗaya. To amma namiji ba, shi gida ɗaya zai auro, nan ne kawai yake da alaka da su. Amma ya mace in ta yi albarka, sai kiga kina da reshi da yawa. Saboda haka ya mace ba aibi ba ne, ‘yan uwa. Malam ya gaya mana siffofi na hijabi wanda ba sai na bi su ba, guda takwas, amma ukun da ya farko masu muhimmanci: dole ya rufe jiki tun daga sama har ƙasa, tun daga sama har ƙasa ya rufe jiki, kada ya bar wani wuri a buɗe. Siffar ta zama kuma ya zama mai kauri, ba shara-shara ba, ba ta yadi gantali ba. Mace ta sa hijabi, ta sa mayafi, ko ta sa hijabi irin mai matsa jikin nan, ko mai shara-shara wanda dama gashi ta sa amma ba ta sa ba ne. Saboda haka tana cikin wancan hadisin kasiya ta ariyata. Sannan kuma abu na gaba, ya zama mai yalwa, kada ya matse jiki. Yanzu, wal iyad billah, sai ka cewa an yi hijabai kala-kala, material kala-kala, wanda zai dinga bin shape ɗin jikinta, duk inda take yi yana yi. To shi kuma ɗa namiji ga mace shine kamar yaro ne da alawa. A daidai lokacin da kika zo da alawa, tana cikin jakarki a rufe, ya san me a ciki? Bai sani ba. Amma sai yaro yana da kiwuya, ki gwada wannan yaro mai kiwuya tsiya wanda baya iya tashi daga kan cinyar mahaifiyar shi, sai ki dinga mai haka da alawa. In Allah ya da, a hankali a hankali zai zo, ko da ba zai tsaya a wurin ki ba, zai zo domin ya binciki alawa ya ƙara gaba. Saboda haka idan an yi wa namiji kawalwainiya da jikin mace, to ana janyo fasikanci ne. Duk al'umma da ta zama fasika, al'umma kuma ba za ta yi albarka ba. Ana yi karkare mana akan illolin roƙon samari. Me daga cikin illar? Daga cikin illar shine in kin roƙi mutum mai mutunci a daidai lokacin da ya san cewa yanzu fa na fara zuwa, ko wani karkatawa ba a yi ba da cewa a turo manya a yi waye, kawai daga zuwa hakin ce in siyo miki waya ta dubu kaza, hakin ce in miki anko, har kin ce in sai miki a baya sallah. To wannan matar, tambayoyin da za su zo mai a ran shi shine, wannan in na aure ta za ta ji tausayi na kuwa? Saboda me? Allah ya ce daga cikin hikima na aure da ya sa a yi halicci maza da mata, ya ce waje alabainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya da kuma tausayi. Yawanci malamai sukan ce mana soyayyar a waje ake yi, shine zaka ga kana ta san mace, ana ta banna, ana ta waye. Ƙasashen da suke masu fulawa ya kawo fulawa da turare, munan la'alla sai dai turaren ko da ɗan kati. Duk ya gama miki wannan kawalwainiya. To idan an shigo gida fa, zaman gaskiya da gaskiya ake, shine tausayi ake so. Abin da ya kawo komai kaɗan ɗin shi, ki haƙura, ki alkinta, a ci gaba da rayuwa, saboda mai ibada ake. To zai ga cewa wadda tun a waje ba ta tausayi na, ina ga in mun zama ɗaya, ni da ita mun zama ɗaya, za ta tausaya mu? To mai mutunci, kamar yadda malam ya faɗa, sai ya gudu. Sai ki gan shi kawai an fara Ramadana da shi, ba a ƙarasa Ramadana ba ya tafiya shi. Saboda me? Ya ga wannan liability ce. Idan kuma wani la'alla akan samu ba sosai ba, wani sai ya zamanta shi kuma Allah ya jarrabe shi da san mutumin kirki ne, ba lalata ta kawo shi ba, amma dai yana santa. So haka zai ta wannan wahalar, zai ta wannan wahalar. La'alla ɗayan biyu, ko a kai ga yin aure, ko kuma a kai ga shi ma rabuwa a ƙarshe. Saboda in ya ga demand ɗin mai yawa, shi ma la'alla dangin shi sai kai mahaukaci ne, tana ce ma kaza, tana ce ma kaza, tun baka aure ta ba, in ka aure ta ba wayo za ta yi ma ba. To haka haka haka. Idan kuma kamar yadda malam ya ce irin na biyun ne, dama ba akwai cuta a ran shi cewa ba mutumin kirki ba ne, zai ce oke, kin fara karɓar da shi, to mu zuba, mu ci gaba da sawa, zan ta zubawa, amma akwai ranar ɗauka. Ranar ɗauka kuma shine ranar da zai nemi abin da yake so. In ya nemi abin da yake so, dole ita kuma, kamar yadda malam ya faɗa, cewa ta bashi, saboda mai ta zama baiwa. Hannun da ya karɓa dole ya ji kunya wata rana. Shine a hankali sai a maida. Me yasa ƙasashe da suka ci gaba suke ba ƙasashe masu tasowa bashi? Hikima, duk wanda kake ba wa bashi, to wata ran kace kai yau ba na so ka fita daga gida, ka zauna a gida, Ya zauna, saboda in ka ce mai to biya ni bashi na, bai da abin da zai biya ka. To haka mata da maza su kiyayi wannan alaƙa ta roƙo, domin yana zuba miki da yancin ki, yana mai da ki zama baiwa a gare shi shi saurayi. Abu na ƙarshe da malam ya faɗa shine, idan aka yi sa'a, aka yi rashin sa'a cewa shi bai zo da lalata ba, shi mutumin kirki ne la'alla, amma ta wani wurin kuma bai da aƙida, bai da aƙida, bai san me matsalar shirka ba, bai san shirka tana shigar da mutum wuta ta dawo mana shi bai tuba ba, kawai sai ya je mata kawai asiri, ya ce ai ko a kashe ta ko kuma a sa ta rayu amma ita da namiji ko ba mai ƙara zuwa ƙofar gidansu. Maza mugwaye ne kala-kala, akwai masu irin wannan wanda shirka, wanda tauhidi bai ratsa shi ba sai ya je irin wannan. Wanda kuma mutumin kirki ne, tauhidi ya ratsa shi, zai iya addu'a. Addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki da Ubangiji. Ya Allah, gidan su wance sun zalunce ni, ya Allah ka bi min haƙƙina, in dai ni ne na zalunta Allah ka bi mata, idan kuma su ne suka zalunce ni ya Allah ka bi min. Shikenan, ruwan sanyi Allah zai mai yaki. Sai ga ta ce an yi malamai, an yi addu'a, an yi saukar Qur'ani, an yi saukar ne, har yau yarinya tana la'alla kin zalunci wani mai mutunci a abin da ba haƙƙinki ba, cewa an shiga haƙƙin shi, saboda haka sai a samu wannan matsala. Saboda haka a taƙaice wannan ita ce lecture da malam yayi ga waɗanda suka zo a makare, muka ɗan sake yin bitata. Ni ban iya ta'aliki ba, ballantana ma malam ta'aliki, amma dai bita ne muku cewa abin da malam ya faɗa na sake faɗa. Allah ya tara mu a lada, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu amfana da wannan abubuwan da malam yake gaya mana, ya zamanta kuma shiganmu ya zama ba sai za mu zo masallaci ba. Wata za ta zo masallaci rai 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 za ta shiga mai kyau, wata in ka gano ta a waje, in ka gano ta ta can, to za ta ɓoye ta can, saboda ita da kanta ta san shigar bai kamata a haɗu ba. To idan kina da wani wanda kina ga bai kamata mu haɗu da shi a shiga iri kaza ba, to ragowar su ragowar daidai ne. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah kawai kai tsaye kawai, babu wani abin nan. Akwai, kafin mu shiga tambayoyi, akwai tunatarwa game da abubuwa na aikace-aikace na masallaci. Wannan masallaci mai albarka, dab da shigowar Ramadan sai aka ga cewa ya yi datti, yana buƙatar fenti. Sai aka ga kafet ɗin shi ya tsufa, sai aka tallatar. Za mu ga wannan shimfiɗa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, duk sababbi ne. An kashe kuɗi kusan wajen miliyan 1 aka saka su. Amma idan muka lura da wancan lungun da wancan ɗayan ɓarin, duk tsofaffi ne a ciki. Me yasa? Saboda babu kuɗin da aka ƙarasa. La'alla idan kina da kuɗi za ki ce ga account nan a waje na masallaci, ₦1,000 kika sa, naira miliyan 10 kika sa, ko ma nawa kika sa, Allah yana karɓa. Ke dai abin da ake so ki kyautata niyya. Idan kuma kuɗin za ki saka, akwai akwati na masallaci a waje, za ki iya zubawa a ciki, in ma ba kya san a san wace ce ta ba da. Ko ₦10 ne sai ki sa. La'alla in Allah ya karɓi wannan zuciya ta ki ga cewa kin tsarkake iya abin da ke da shi kuma kin bayar da ikhlasi, sai ki ga Allah ya karɓa, ya ninninka miki ladanki. Ana nan kwamitin masallaci ya fentin sama. Ga mata da suke zuwa sallar tarawih da tahajjud za su ga cewa sama an yi fenti. Kwamitin masallaci ya wannan fenti. Nan kuma ƙasa, dab da Ramadan sai aka samu wani bawan Allah shi ma ya rugo, ya ce shi ma ga kuɗi a sai fenti a yi wa ƙasar nan. So shi ne ya zamanta aka yi fenti, duk aka fenti ko ina kana ganin shi walwal yana walƙiya. Shi dai wannan bawan Allah da ya ba da wannan fenti na ƙasa, ana nan ana nan sai ya ga cewa shi dai kan bai gama gamsuwa ba, yana son ya kwashe ladan duka. Sai ya ce to ai wajen masallacin ba a yi mai fenti. A jiya ake ban labari, injiniyan mu na masallaci yake cewa to wannan bawan Allah an bashi estimate na abin da zai yi wa masallacin gaba ɗaya wajen fenti wajen ₦700,000, kuma ya ba da kuɗin za a fara fenti nan ba da daɗewa ba insha Allah. Abin da ya rage mana, muna buƙatar kafet a gefe da gefe. Ga mata wanda suke hawa sama lokutan sallah na tarawih da tahajjud za su ga cewa sama gaba ɗaya tsofaffin kafet ne wanda muka kwashe daga nan ƙasa su aka kai sama, tunda bai kamata a bar wurin ko ba shi kuɗa.
Tunda da aka gama ginin ba a samu an sa ba. To sai zamanta in kun lura ma za ku ga suna marmashewa da kansu. La'alla in kin yi sujjada akai, in kin duba goshin ki sai kiga kin dan marmaso kafin. To yana nuna miki ya mutu ya gaji. Saboda haka kuma iyaye mata ana buƙatar taimakon ku. Idan kun taimaka kuma Allah yana ba da ladan. Allah ya sa mu a ladan gaba ɗaya. Yanzu abu na gaba sai tambayoyi kai tsaye insha Allah. Mai tambaya tana cewa, assalamu alaikum malam, Allah malam ya ibada, Allah ya mai da malam gida lafiya. Malam, don Allah muna so ka ƙara yi mana bayani akan menene ƙa'idojin da ya wajaba akan bin liman sallah. Menene ya kamata ka yi da abin da liman ya ɗauke maka? Sannan malam, don Allah menene hukuncin mai zama sai za a yi ruku'u sannan za ta tashi, misali a sallar tahajjud ko tarawih?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta farko, menene abin da yake ya kamata mai bin liman ya bi ya kula da shi? Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Annabi ya ce hakika an sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Idan kabbara fakabbiru, in yi kabbara ayi kabbara, wa idza raka'a farka'u, in yi ruku'u ayi ruku'u, wa idza sajada fasjudu, idan yi sujjada ayi sujjada. Dan haka abu na farko da yake kan mamu mai bin liman sallah shine yayi abin da liman yi, kar ka riga liman yi, kar kuma ku yi tare da shi. Duk wanda yake riga yin liman yin wani abu to ba shi da sallah. Ka riga shi yin ruku'u saboda kana hanzari, wannan ba ka da sallah. Idan kuma kuna yi tare da shi, to ka yi makaruhi, ba a so. Abinda ake buƙata sai ya yi sai kai. Sahabbai suka ce idan muna bin Annabi alaihi salatu wassalam sallah, idan ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, to ba ma fara sunkuye bayan mu da yunkurin tafiya sujjada har sai mun ga shi goshinsa ya taɓa ƙasa, sannan za su rankwafa ba tare suke tafiya da shi. Wannan abin da ya kamata kenan ka sani, ka yi bi liman cikakkiyar biyayya. Sannan ta yi magana akan menene liman yake ɗauke wa mutum a sallah in yi kai ba sai ka yi ba. Abinda liman yake iya ɗauke wa mutum shine karatu, karatun da ake yin sa a bayyane. Hadisi ya zo kamar da Imam Bukhari ya kawo shi cewa man kana lahu imamu fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda yake da liman, to karatun liman shine karatun ka.
Julusul layl ko qu'udul layl, aka ce qiyam, tsayuwar dare. Kin zo kin zauna sai da za a tafi ruku'u kika tafi, kaga ba ke tsayuwa yadda ya kamata ba. Kuma an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar dare, ya Rasulullahi, wacce tafi? Sai ce tulul qunut, wadda aka daɗe a tsaye. So ko da mutum sallar sa yayi daban, kai ma kai taka daban, wanda ya fi ka daɗewa a tsaye ya fi ka lada. Balle kuma ka zo masallaci ka ƙi miƙewa sai an zo tafiya ruku'u ka ringa gaji an tashi ma an tafi ruku'u, wannan ba daidai ba ne ba. Fatan za a gyara.
Mai tambaya tana cewa ya hukuncin tafin ƙafar mace yake wajen sallah?
Tafin kafar mace idan ta yi sallah, saɓani ne na malamai, akwai wanda suke ganin dole sai ta rufe shi, akwai wanda kuma suke ganin ba sai ta rufe ba. Amma zance wanda yake shi ya fi zama ausat kuma ya fi sauƙi wajen ta'amuli shi ne idan tana yin sallah a inda ba muharramanta, inda mata ne ɗan uwanta gurin, ko cikin gidanta ne, ba sai ta rufe tafin kafarta ba. Tana sallar ta ne a ɗakinta, to idan ta yi sujjada tafin kafarta ya fito can ƙasa ko daga tsaye tufafinta bai sa har yatsunta na ƙafa sun rufe ba, wannan babu laifi. Suka ce amma idan tana sallah a inda idanun wasu waɗanda ba muharramanta ba zai kai zuwa gare ta, kamar misali sallah a masallaci da kuma tana sallah a nan maza suna girmawa suna ganin ta, to ta rufe tafin ƙafarta a lokacin shi ne. Wannan shi ne zancen da yake tsaka-tsaki, wallahu a'lam.
Mai tambaya tana cewa Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, yaya alaƙar 'ya'yanmu maza za ta kasance da 'ya'ya matan da muke riƙo? Wato akwai 'ya'yan gidan kuma suna riƙon wasu 'ya'ya mata. Ta wajen shigar da 'ya'ya matan za su yi a cikin gida da kuma mu'amalan da za su yi tsakaninsu.
Wannan tambaya ce mai kyau kuma ita ma lacca ce mai zaman kanta. Wannan tambaya ita karan kanta ta kamata a ce an mata lacca. Alaƙar 'ya'yan gida da kuma yara mata da ake riƙo Uwansa mata a cikin gida, asali shi muharramin su akwai abin da shari'a ta halatta masa ya gani, shi ne duk abin da ba zai bayyana da al'aurata mughallaza ba, duk abin da ba zai bayyana da kamar abin da ya yi muni wajen gani ba. To ɗan uwa dan ya ga ‘yar uwarsa babu ɗan kwali misali, ko ya ganta ba ta da mayafi, wannan babu komai, wannan ‘yar uwarsa ce. Amma tambayar da aka cewa ‘yan riko waɗanda ba ɗan gidan ba ne shi, ko kuma su matan ba ɗan gidan ba ne, ya za a yi? To da haka yadda za a shi ne a ba Allah, ko da ku akwai takura, to haka dai za a yi. Dole a tsaya a shari'a. Al'ummar mu ta Hausawa, wannan abun muna da mugun mugun sakaci a kai, ba a birni ba, ba a ƙauyuka ba, ko ina. Wasu wato ba ma maganar ɗan da aka tayar a gidan ba, ɗan maƙota ma za a ga ya shigo gidan maƙota yana abin da ya ga dama. Zai shigo sanda ya ga dama, babu neman izini, zai zauna cikin 'ya'yan gidan ya hira da su. Za a ga musamman irin unguwanni na can can da za a ga ana irin wannan. To wannan ba daidai ba ne ba. Dole a tsaya a shari'a. So ko da gida ya taso, to da lokacin da ya kai munzali, to abin da za a yi masa shi ne na farko tun asali a ilmantar da shi. Domin idan yana da ilimi, an gane, in yaron yana da ilimi, shi kansa da kansa ya san cewa abin da ya dace, to ba sai an sha wahala da shi, shi da kansa zai dinga jajjanyewa. Saboda haka abin da za ku yi wannan yaron da kuke riƙe da shi, to abu na farko da za ku masa, ku taimake shi, ku ba shi ilimi. Dan in ba ku ba shi ilimi ba, zai ga kamar in ya girma yanzu ana ta ɗan jajjanye shi daga jikin ƴan uwan gidan, sai ga kamar ko ƙyamarsa ake, tunda jahili ne. Amma in yana da karatu, to shi da kansa ma zai yi baya, zai san lokacin da zai shigo, kuma zai san a daidai lokacin da zai zo wurin sauran 'yan matan da suke gida. Da haka sai a raba shi da cikin ƙwaryar gidan, a mai da shi gefe, kuma ya zama a mai tsarin da ba za a ce ya daina shigowa gidan kwata-kwata ba, amma ya shigo da neman izini, ya yi sallama, a san zai shigo. Duk 'yan matan da suke tsakar gidan, ko dai su shiga ɗakuna ya shigo ya abin da zai fita, ko kuma su saka sutura ta kirki su bayyana a gabansa. Wannan shi ne abin da kaɗai za a, amma a ce ai larura ce, ai ya zama an zama ɗan bori, ba a babu larura a nan. Dole ne sai an tsaya an bi Allah. Kai zamani fa ya yi lalacewar da yanzu ba wai maganar ɗan riƙo ba, 'ya'yan gida ma wasu an saka ido a kansu. Saboda wani irin lokaci muke ciki wanda abin da baka tamanin ma zai faru yana faruwa. 'Yan uwan ma tsakaninsu, ya da ƙanwa ma, sai an tsaya an kula. Ba kowace irin sutura ya kamata yarinya budurwa mai samarin yayye a gida a dinga bari tana sawa tana kara bayyana a cikin gida ba. Kaga wannan 'yan uwanta ne, babu aure har abada tsakaninta da su. To saboda yanayin zamani dole sai an canza zamani. Ya zama ko a cikin gidan ma, in dai da samarin nan, a yi musu gate su san lokacin da za su daina shigowa, san lokacin da kuma za su ja baya. Su ma 'yan matan su san cewa ba kowace irin shiga ce wata da shigar kayan bacci za ta fito gaban wani wai ai wanta ne, a'a, wannan kuma jahiliya ce, ba daidai ba ne ba. Allah ya gyara mana.
Mai tambaya tana cewa, malam, mai gidana ya bani zakkar kuɗi na bayar. Ina iya ba wa ‘yan uwana mabukata?
Zakarsa ce shi sai ya bata a matsayin zakka ko kuma ya bata ta bayar?
Ya ba ta ta bayar.
To idan bata yayi, asali dai ya kamata shi ya bayar da kansa, don na san ba zai rasa waɗanda suka cancanta ya bayar ba. Domin idan shi ɗin yana da ɗan uwa, to ya ba wa ɗan uwansa ya fi lada. Lokacin da kake da ɗan uwanka wanda ciyarwarsa ba kanka yake ba, ‘yan uwansa ne wanda ba dole ne ya ciyar da su ba. To idan ya fidda zakkarsa, idan ya ba su, to lada biyu yake da shi. Ga ladan ya fidda zakka, sannan kuma ga ladan zumunci. To ya fi maka wannan sama da ka ɗauki zakkarka ka ba wa matarka ce gashi ke ba wani ne ba, kamar kai ba wanda za ka ba wa. Saboda ƙauna? Wannan ma ce saboda ƙauna ne. To ƙauna Allah saka da alheri, ai ƙauna, amma kai ɗin akwai danginka waɗanda sun fi cancanta ka ba su da ka ɗauka ka ba ta ka ce ta ba wa nata dangin. Idan kuma ka ba ta saboda kuma kai matar taka, ya aka ka tabbatar da iliminta da hankalinta da kuma.
San yadda ake sarrafa zakka? Ai zakka ba kawai abu ne wanda mutum zai bayar da kansa ba. Akwai da Allah ya buɗe ita, ga wanda za a ba, ga wanda tana iya zuwa ‘yan uwan nata ta ba wanda ba su cancanta ba, ba zakka ba. Ta yi biki da su. Saboda haka abin da ya fi shi ne ka bayar da zakka. In kuma ka bata, to ya zama ita kuma ta ji tsoron Allah, ta san suwaye waɗanda ake ba wa zakka, mutum takwas waɗanda Allah ya bayanin su. Ban sani zan iya faɗa su ko kawai shi kenan. So waɗannan a faɗe su masu wanda ake ba wa zakka mutum uku. Allah ce inna masadaqatu lil fuqara, waɗanda ake ba wa zakka su ne fakirai. Allah ya ce inna ma, ya taƙaice, ya ce kaɗai waɗanda ake ba wa zakka su ne alfuqara. Su waye fuqara? Talakawa. Ta'arifin fakiri yadda malamai suka yi shine duk mutumin da idan aka ɗauki abin da ya kamata a shekara ya samu, misali ma'aikaci ne, yana da albashin 30,000 a wata misali, sai aka dunkule 30,000 sau 12, aka ce ga albashinka na shekara gaba ɗaya baka. To idan wannan albashin nasa ba zai kai shi rabin shekara ba, saboda musulmi da suke kansa, to wannan fakiri ne. Duk wanda in aka haɗe masa abin da ya kamata ya samu a shekara aka ba shi lokaci guda, to ba zai kai masa ko rabin shekara, wannan fakiri ne. Allah ya ce wal masakin, da miskinai. Miskini talaka ne amma ya ɗan ɗara fakiri. Shi kuma bambancin su da fakiri shine wanda in kai mai wancan adashin gatan ka ba shi albashinsa na shekara gaba ɗaya, zai haurar da shi sama da wata 6, amma ba zai kai shekara ba. Zai iya kai shi wata 8, 9 ma, amma ba zai kai shekara ba. Da haka miskini kana iya samun sa da gidansa ma, kana iya samun miskini ma yana da mota wala Allah, amma miskini ne. Duk wanda in Ya taho daga Zamfara za shi Abuja, sai guzurinsa ya yanke masa a Kano. Ba shi da yadda zai, sai je gidan zakka ya koka, to sai a ɗauki kuɗin zakka a bashi don ya ƙarasa. Ko da wancan garin su shi mai kuɗi ne, amma tun da yanayin ya tsinci kansa a ciki, sai a bashi mai zakka. Wancan wa fi sabilillahi ɗin, akwai wanda suke wasa'a shi, suke buɗawa, sai su ce wa fi sabilillahi gina masallaci, kamar yadda malam ya faɗa, yin fenti a masallaci, kawo kafet a masallaci, kaiwa gidan marayu da sauransu. Sai wasu suka ce duk ya halatta a ɗauki kuɗin zakka a kai a nan, amma wannan kuskure ne. Wa fi sabilillahi a yaren Qur'ani, in aka ce fi sabilillahi, galiban jihadi ake nufi. So ba a fitar da zakka a sa ta a cikin waɗannan ayyukan alkhairi da yawa, domin ko in haka ne, da mai jin larabci zai ga gaba ɗaya to ma ayar bata ba gwaranci ma aka yi. Domin an ce inna ma, wannan adatul hasr ne, an taƙaice inna ma kaɗai zakka ga masu ita, sai kuma ka zo ka ce wa fi sabilillahi, ana iya yin duk wani aiki fi sabilillahi a ciki. To kaga da kawai tun farko sai a ce inna masadaqatu fi sabilillah, da kawai mutum sai ya yi abin da ya ga dama. Ba a fitar da zakka sai cikin abin da Allah ya zayyana. Idan kana son ka taimaki masallaci, ka taimaki marayu, wannan a me za ka yi? A cikin kuɗinka. Bayan ka fidda zakka, bayan ka fidda zakka, to cikin naka kuɗin kai sai ka taimaki masallaci, ka taimaki marayu, ka taimaki sauransu. Amma zakka dai haƙƙin Allah iya waɗannan abubuwa takwas ake yi da ita. Kuma ka sani, duk lokacin da ka fidda zakka, ba ka da ikon kai tasarrufi da idan ba kuɗin ka ba. Akwai wanda za ka ga sun fidda zakkar kuma kawai sai su siyo abinci su raba wa mutane. Su talakawa su suka ce maka abinci suke buƙata, ka ba su kuɗin su. Ba naka ba ne ba. Dan ka fidda kuɗin zakka ka sai wa talaka abinci, ba fa taimaka mai kai ba. Kuskure ma kai, ka ba shi kuɗinsa kawai, shi ya fi ka sanin matsalarsa. Wala Allah ba abinci ne matsalarsa ba, wani ya ba shi abinci, sai ka zo ka ƙara mai abinci, me zai da shi, bai da kuɗin cefane, ga ɗansa ba shi da lafiya, ga ɗansa zai biya masa kuɗin jarabawa, ga shi kuɗinsa. Shi ya san yadda zai yi da shi. Don haka ba a tasarrufi a cikin kuɗin zakka. Na yi wannan magana ne saboda ana tafka kuskure. A fidda zakka, gashi an fitar, amma mutum sai ya yi gaban kansa da ita. Akwai waɗanda ma rashin sanin su ya kai ga idan mutum ya fidda zakka sai ya ajiye ta a durowar ɗakinsa. Ba zai ba da ita inda Allah ya ce, sai ya ajiye ta, ita zai dinga taimako tsawon shekara. In an zo taimakon marayu sai ɗauko ya bayar. In an zo taimakon masallaci sai ya ɗauko ya bayar. Wannan kuskure ne. Kuɗin wasu ne kake wannan aikin da su. Kamar mai gidanka ne ya baka kuɗi ka dinga zara kana kwance a aika alheri, ka yi daidai? Ba daidai kai ba. Don haka zakka da ka fitar ka bayar. Wani wallahi hatta danginsa taimakon da yake musu a cikin kuɗin zakka ne. Ana ta yabansa, Alhaji wani mai taimako, ashe cikin kuɗin zakka ne. Kuɗin zakka ba kuɗin da za ka yi sabon abubuwa ba ne. Ka yi da kaurin kuɗinka, in ka fidda kuɗin zakka ka bayar, sun bar hannunka, to sauran taimakon dangi, taimakon masallaci, taimakon marayu sai ka yi a cikin kuma kuɗinka. Akwai waɗanda musamman wasu daga cikin 'yan kasuwa, labari ya zo su, wato ina irin haƙƙi da ake biyan yaran shago a shekara, a cikin kuɗin zakka suke bayarwa. Yara, ai kowa ya sani in kana da yara a shago ba ana sallama shekara ba. To wannan sallamar shekarar ya kamata a Ramadan ne shekara ta cika, ya kamata a ba da kuɗi. To shi kuma Alhaji sai a cikin Zulhajji ne sannan zakkarsa za ta fita. Don haka sai ya ƙi ba ku kuɗin. Gashi shekara ta yi, yara suna ta zara ido, ko ba za su iya cewa Alhaji kuɗin mu ba. Sai ya ƙi, sai lokacin zakka ya yi, sai ya fitar da kuɗin zakka, da wannan kuɗin zakkar kuma wai shi da shi kuɗin da shi zai zo ya ba su haƙƙinsu na wahalar dukiya da suka yi na shekara guda. Wannan ga zalunci, ga yin abin da bai dace ba, ga Allah ya sauke. To zakka ba a sa ta sai a cikin inda Allah ta'ala ya sa. Duk wanda ya sa ta inda ba nan ba, to bai dace ba. Abin da ya kai ga wannan bayani, ka ga ita wannan matar duk wannan aikin ya hau kanta, sai ta san me suwa za ta ba ta. Idan ya ba ta, duk za ta iya sanin waɗannan bayanan. In ta sani, to ya halatta a bata, a saka ta a inda ya dace. Wallahu ta'ala a'lam.
Akwai wasu kuma suka kawo sadaka ta kuɗi cewa a yi musu addu'a, to buƙatar su malam a sa a addu'a. Na ga malam zai iya mana addu'a, la'alla kamar ba ka tambayoyi.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa